Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu wanda yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakar da ku tare da wa'azantarwa. Kada ku manta kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Ɗaurin goro kashi na shida. Ya salam, ya furta yana faɗawa gadon. Me na yi wa rayuwata ne? Na ɗaura kaina da kaina, yanzu idan Momi ta samu labari ya zan yi? Da sauri ya tashi, farar singlet ce kawai a jikinsa, sai dogon wando. Ciwukan jikinsa na nan musamman na fuskarsa. Ɗakin Amal ɗin ya nufa da ɗan saurinsa, ya buɗe ƙofar da ƙarfi, suna zaune sun baje a saman gadon suna kwasar chocolate. Tsaye yayi yana ƙare musu kallo, da sauri ya ga ta rufe idonta ta sauke ƙafarta ƙasan gadon. Kallon kansa ya yi ya sake kallon ɗakin. Menene? Amal ta tambaya tana kallo na. Tashi ki raka ni wajen su Hanne, kar na je ana jira na za mu tafi. Kai dan Allah, ki kwana mana. Make kafaɗa na yi. Takowa ya shigo yi har ya ƙaraso gaban gadon ya sa hannu ya riƙe ni. Zaro ido na ina kallonsa, sai kuma na yi saurin rufe idona. Tsoro na kike ji? Ya faɗa yana kallon saman fuskata. Da sauri na ɗaga kaina, dariya Amal ta kwashe da ita har da tafa hannu. Tsoron ya faru kike ji? Ai baya duka fa. Ɓata fuskarsa na ga yayi ya saki hannuna. Bai ce komai ba ya juya ya bar ɗakin. Ajiyar zuciya na sauke ina kallon Amal ɗin. Ni dai mu je ki raka ni. Tashi ta ga nayi ya sa ta miƙe ita ma ba tare da taso ba. Muka fito wajen Dada. Babu kowa sai ita kaɗai. Kallon ko ina na hauye da sauri alamun neman abu. Ku zo nan yara na. Aminatu, me kike nema? Na ga kina ta kalle-kalle. Ta faɗa cikin son ta yi min wayo. Ina su Hanne? Na yi narai-narai da fuska kamar zan yi kuka. Kin ga ke nan za ki zauna ke da ƙawarki, ku yi wasa tare, ku yi komai tare, har karatu zan sa ana koya muku. Idan kika kwana da yawa sai ki koma gida. Har karatu ma za mu dinga yi, kuma ba zan yi girkin shinkafa da wake ba ko? Na tambaye sa ina kallon ta. Girki? A'a, ban da girki. Ai kin yi ƙanƙanta sai an kwana biyu. Sai share ɗakin ku kawai da wanke toilet, sai kuma sallah. Washe bakina na yi cike da murna na ce, ni ba sai an maida ni gidanmu ba ma, ki bar ni a nan kawai. Dariya suka sa gaba ɗayansu, ni ma na bi su muka yi tare da na gane ba tare da na gane dalilin dariyar ba. Abincin ɗazu aka zuba mana, muka hau ci muna kallo. Tuni na manta da komai, muna gamawa Dada ta ɗauko magani na ta bani na sha, sannan ta ce mu je mu yi sallah. Ba zan tuna rabon da Inno ta saka mu sallah ba, babu ruwanta da mun yi ko ba mu yi ba. Muna idar da sallar muka ɗora kallon mu. Ranar gaba ɗaya ji na yi kamar na fi kowa farin ciki a duniya. Sai gaf da magariba sannan muka koma ɗakin Amal da a yanzu ake masa laƙabi da ɗakinmu. Gidaje biyu ne manya-manyan gaske wanda suka cinye kafatanin layin tun daga gaba har baya. Iri ɗaya ne sai dai ɗaya ya fi ɗaya girma da komai. Da dukkan alamu mamallaka gidan akwai alaƙa mai ƙarfin gaske a tsakaninsu, ko ta 'yan uwantaka ko ta abota. Gidan farko da yake ɗauke da tafkeken gate mai matuƙar tsawo da faɗi, aka yi saurin wangalewa sakamakon ƙarar hon. Da sauri mutane biyun da ke zaune a kan ɗan bencin zaman mai gadin gidan suka tashi suka nufi wajen motar. Babban mutum ne dogon gaske cikin shigar alfarma ya fito daga ciki, hannunsa ɗauke da wayarsa yana amsawa. Yadda yake magana kaɗai za ka gane yadda arziki ya samu babban matsuguni a wajen. Riƙe yake da murfin motar har ya gama wayar kafin ya maida dubansa bakinsa yana murmushi. Sannu da zuwa Alhaji, suka ambata a tare cike da girmamawa. Amsawa ya yi yana duban can hanyar gate ɗin. Wai tun da muka yi waya kuke zaune kenan, sannunku da zuwa, bismillah.
Gaba yayi suka bi bayansa har ƙofar da za ta sada ka da babban falon gidan. Ɗaya daga ciki ne ya yi saurin buɗe masa. Godiya ya yi sannan ya shiga da sallama. Babu kowa a falon nasa sai sautin Suratul Baqara da ke tashi daga cikin jerin speakers ɗin da suka ƙara wa falon ƙawa. Bismillah, ina zuwa. Wuce su yayi ya haura corridor ɗin da zai maida part ɗin matar gidan. Yana shiga, yaron da ke kwance a kan sofa yana kallon sa ya taso da sauri. "Daddy," ya rungume shi. "Kamal, kana nan kana sana'ar taka ta kallo ko? Yau babu Islamiyya ne?" "Malam ne ya ce yau ba zai zo ba, zai je garinsu." "A lallai yau ranar hutawa ce." Kallon ko ina yayi kafin ya sake shi yana wucewa. "Ina mamin taka take? Na ji gidan tsit." "Tana ɗaki, wai kanta ne yake ciwo, na dame ta da surutu shine ta koro ni." "To zauna na dubo ta. Kai ɗin ne wata rana akwai zuba kamar." Buga ƙafa ya fara yi irin ta shagwaɓaɓɓun yara. Dariya kawai ya yi ya nufi ɗakin gimbiyar tasa. Tana kwance ta juya bayanta ya shige. Yadda ya ga yanayin kwanciyarta ya sa ya gane da gaske kan nata ciwo yake yi, don dama gwanar ciwon kan ce. Fasa tada ita ya yi ya juya ya koma wajen baƙinsa. Sun jima suna tattaunawa kafin su tafi. Daga nan ya ba da umarnin kar a bar kowa, kuma ranar yana so ya huta sosai. Watsa ruwa ya fara yi, ya ci abincin da ke jere a saman dining ɗin part ɗin nasa, sannan ya nufi ɓangaren hajiyarsa. Gaba ɗaya ran Inno a jagule yake, ta rasa yadda za ta ɓullo wa al'amarin. Gaba ɗaya ji take dama ba ta amince da buƙatarsu ba, da tuni zuciyarta na nutse ba ta da wani tashin hankali. Babban matsalar ta ma zuwa da ta yi wajen Harira da ta tambaye ta labarin yaronta. Yadda ya amsa mata ya nuna cewa ba ta san komai akan halin da yake ciki ba. Tun bayan abin da ya faru da Aminatu, kullum ba ta samun isasshen bacci. Bare yanzu da ta koma wani gidan sai take ganin kamar babu ita babu cikar burinta. Duk da sun yi alkawari da Harira akan haka, sai dai ba ta jin za ta samu nutsuwa. Ba ta jin za ta samu nutsuwa kenan har idan ba dawowa ɗin ta yi ba. Ita da zai yiwu ma da sun haƙura da komai ta maida ta wajen iyayenta. Hankalinta ya ƙara tashi ne saboda samun ainihin labarin waye iyayenta, kuma daɗin daɗawa babu hannun mahaifiyarta ko mahaifinta a abin da ya faru. Harira ta rufe ta, bata sanar da ita duk wannan ba. Yanzu idan suka ƙi yarda suka haɗa su dukka suka kulle su fa? Ba ta tunanin duk duniya akwai wanda zai iya fito da su. Haka za su ƙare rayuwarsu a ba haka za su ƙare rayuwarsu. Ita kan abubuwan sun mata yawa. Bayan sati ɗaya, wasanmu kawai muke ni da Amal. Ba mu da wata damuwa ko kaɗan. Ina matuƙar jin daɗin zaman gidan. Wajen yanayin jikina kuwa sosai magungunan da nake sha suka taimaka min wajen samun lafiyata. Har na murmure abuna, kaya kuwa na Amal nake sawa kafin nima a ƙaro min nawa kamar yadda Dada ta ce. Muna zaune a falon, Amal na karanta mana wani story book ɗin da ba ganewa nake ba. Idan ta karanta sai ta fassara min da Hausa. Sosai hakan ke min daɗi. Shigowa ya yi fuskarsa babu walwala kamar koyaushe ya wuce. Duk ya rame ya yi baƙi. Ina ji dai ranar Dada na masa faɗan ya sauƙaƙa wa kansa damuwa, babu inda za ta kai shi. Duk da hakan bai canja ba. Kullum yana aikin waya. A rana sai ya kira Daddy sau nawa ba tare da ya ƙosa ba. Duk da hakan baya ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai ya sa shi a blacklist. Har ya gifta mu sai kuma ya dawo da baya ya tsaya a gabanmu. Duk muka kalle shi a lokaci guda don ba kasafai yake shiga harkar mu ba. "Me kuke yi?" Ya tambaya yana zama a hannun kujerar ta gefen da nake. Miƙa masa littafin Amal ta yi tana motsawa. "Storybook muke karantawa. Kuna son mu fara lesson?" Da sauri muka amsa. Murmushi yayi ya miƙa mata littafin. "Shikenan, anjima za mu fara idan na yi bacci na tashi." Murna muka hau yi, ya wuce ya bar mu yana girgiza kai. Bayan wani lokaci sai gashi ya fito cikin shigar ƙananan kaya.
Yanzu ma wayar ce a kunnensa suna magana da wani. Zama yayi yana wayar yana kallon inda muke. Har ya gama bai ɗauke idonsa daga kanmu ba. Tashi yayi ya wuce ɗakin Dada. Yau duk wunin ranar a ɗaki ta yi saboda ciwon ƙafarta da ya matsa mata. Daga mu sai masu aiki, sai yanzu da ya Faruk ya dawo. Jim kaɗan sai gashi ya fito ɗauke da makullin mota yana jujjuya shi. "Ku zo mu je, ku raka ni," ya ce yana yin hanyar fita. Da gudu muka yi ɗaki, muka sako takalmi muka fito. Yana tsaye jikin motar suna magana da direba. Muna fitowa ya buɗe mana baya muka shiga, shi kuma ya zauna a gefen mai zaman banza direba. Direba ya tada motar muka fita daga gidan. Tun da na zo yau ce rana ta farko da na fita. Murna sosai nake ji, ina jin kamar mu yi ta dawwama a irin yanayin da muke ciki a yanzu. Kaɗan kaɗan nake tunawa da 'yan gidanmu, shi ma ba koyaushe ba. Yawanci na fi tunawa da su idan Amal ta yi bacci ta bar ni, ba ni da sauran matsala, komai muke so muke yi, sai nake jin kamar na fi kowa sa'a a duniya. Fita daga ƙauyen namu muka yi baki ɗaya muka shiga cikin gari. A bakin wani babban shago muka tsaya. Ya Faruk ne kaɗai ya fita ya bar mu a motar. Can ya dawo da kaya ya zuba a boot, sannan muka nufi wani shagon. Haka muka yi ta yawo daga nan zuwa nan, wani wajen ya shiga da mu, wani ya bar mu a mota. Ba mu muka dawo ba sai yamma liƙis cike da gajiya, don Amal tun a hanya ta yi bacci ta bar ni. Tun daga ranar muka fara karatu da ya Faruk, kullum da abin da za mu yi. Can baya muke tafiya mu saka babbar darduma mu baje, sai mun gaji sosai yake ƙyale mu, musamman ma ni, don mafi yawa lokuta ni yake wa karatun ta Amal ta wuce wajen. Muna cikin wannan yanayin Daddy ya turo aka tafi da Amal. Ranar na yi kuka sosai, na ce lallai sai an maida ni gidanmu. Da ƙyar shi da Dada suka shawo kaina na haƙura na zauna, amma ba ni da wani kuzari. Tun bayan tafiyarta wadda Dada ta ce min sun koma makaranta ne kuma ba nan kusa ba ne. Haka dai na haƙura na ci gaba da ɗaukar karatu da yanzu ya fi min komai a rayuwata. Wata na 4 cif a gidan. Sau biyu suka nemi suka zo ita da 'yan gidanmu suka wuni suka tafi. A nan ne suke faɗa min ai aure aka yi min shi yasa nake zaune a nan, kuma Inno ce take hana su zuwa shi yasa. Ban ɗauki zancen nasa da mahimmanci ba, haka na tattara na ci gaba da sabgata saboda ba ƙaramin sabo na yi da ya Faruk ba. Gashi kusan kullum sai ya kira min Amal da daddare mun yi waya. Ranar da ba zan taɓa mantawa da ita ba, na yi bacci na tashi kenan. Ɗakin ya Faruk na nufa da sauri na, ina tunanin ko ya zo tashi na ya ga ina bacci ya gudu, bayan ya yi min alƙawarin yau zai kai ni gidanmu har na wuni. Kwana ya ce zan yi, na fafure na ce sai dai yini. Ya yi ta min dariya yana tsokana ta. Ban damu ba, don zamana a nan ɗin ya fi min daɗi musamman ma saboda karatun da nake yi. Tura ɗakin ne na shiga bayan na ƙwanƙwasa ya bani izini. Yana lulluɓe a bargo ya rufa har ƙasa. Kiran sunansa na fara yi ina ƙarasawa ciki. Cikin muryar barci ya amsa min. Dariya na yi na haye kan gadon ina jan bargon don na san ba bacci yake ba. Mafiya yawan lokuta ya saba yi min hakan. Riƙe bargon ya yi yana ja ina ja har na samu na buɗe masa fuskarsa. La, baccin ƙarya fa kake ya Faruk, ta ce ina dariya. Buɗe idonsa ya yi cikin yanayin bacci ya zuba su a kaina. "Bacci nake fa," ya faɗa cikin wata irin murya kamar ba tasan ba. Jan bargon yayi ya sake rufawa, na yi saurin janyewa ina sake yin dariya. "Ni dai ka tashi, ba kai ne kace za ka kai ni gida yau ba?" "Aminatu please, bacci, anjima zan kai ki." Ɗage ƙafata na yi na sake janye bargon ina bubbuga masa damtsen hannunsa. Da wani irin ƙarfi ya riƙo ni, gaba ɗaya na shige cikin jikinsa. Ya jawo bargon ya rufa a kanmu. A tsorace nake kallonsa. Idonsa a kulle ya sake mai da shi ya rufe. Zurawa fuskarsa ido ta yi kamar wadda ta fara ganinsa. Na kasa ƙwaƙƙwaran motsi balle na yi yunƙurin tashi.
Takun tafiya na ji yana tunkaro ɗakin, haɗe da ƙarar abu kamar ana jan wani abu. Janye bargon na yi daga saman fuskar mu, na zuba wa ƙofar shigowa ɗakin ido, tunda dama da na shigo ban rufe ta ba ina sauri. Cikin wata irin shiga ta alfarma mai cike da haiba ta yi wa ƙofar ɗakin tsinke. Tsaye take janye da 'yar ƙaramar jakar matafiya, sai handbag ɗin da take saƙale a sangalalin hannunta. Cikin mintuna da ba su gaza 5 ba na yi mata kallo tsaf. Yadda na ga ta buɗe idonta sosai a kanmu ya ɗan tsorata ni. Cikin tsananin mamaki na ji ta kira sunan da ɗan ƙarfi, "Son!" A firgice ya ɗago idonsa ya sauka a kanta, ya yi wani irin tashi da dukkan ƙarfinsa har yana ture ni daga jikinsa. Cikin sakin baki ya furta, "Mom." Kallon mu take babu ko ɗauke ido cikin wani yanayi, ranta a matuƙar ɓace. Da sauri ya isa gabanta yana miƙa hannu zuwa wajen jakar kayanta. "Welcome ma, ashe kina hanya." Kallon banza ta yi masa, ta wuce shi ta shiga ɗakin. Har inda nake, bina ta ci gaba da yi da kallo tana taɓe baki kafin ta ce, "Yanzu akan wannan ka zaɓi ka katse rayuwarka? Ka haƙura da komai ka a nan? Yaushe ka zama haka, Faruk?" Ta faɗa tana buɗe idonta sosai a kansa. "Mommy, please, ki huta sai ku yi magana." Na ƙi na huta ɗin, kana son ka kwashe rayuwarka a banza kana ce min in huta saboda dai ka fi kowa tausayi a duniya ko? Abin da kuma na zo na tarar fa, ko shi ma tausayin ne? Kuma kuna kwance tare amma a waya kana nuna min kai kawai kana son taimaka mata ne? Ya salam, Mommy, ba fa abin da kike tunani ba ne. To mene? Ya faɗa a harzuƙe. Kallo na yayi ganin yadda nake ta binsa da ido kamar na samu TV, ya ce, "Je ki ɗakin ki Aminatu, an jima sai na kai ki gidan ko?" Zumburo baki ne cikin jin haushi na tashi na bar ɗakin. Sakin baki ta yi tana duban shi. "Faruk." "Mommy, dan Allah, hear me out. Idan kika ji komai sai ki yanke min hukuncin da kika ga ya dace da ni." "Faruk, wanne abu kuma zan ji bayan wanda ka faɗa min? Ja'afar ya faɗa min. Akwai wani sauran point ne da ban ji ba?" "Ja'afar?" ya ambata cike da mamaki. Ban isa ya faɗa min ba ne ko me? Ina can nisan hankalina ya kasa kwanciya, kai kuma kana nan kana baccinka da 'yar yarinya ƙarama. To wallahi an gama. Munafukar kakar taku sai ta zo ta warware wannan ƙullin da ta yi. Ko da ba na gidan naku amma idona na kan duk wani motsinku. Kuna wannan karon banzan ba zan yarda ba wallahi. Dafa kansa ya yi, ya juya mata baya da sauri. Matsalar mahaifiyarsu kenan, ya rasa dalilin da ya sa a komai ake blaming Dada bayan babu wani abu da ta yi mata. Shi ya sa ya yi ta iya ƙoƙarinsa na ganin ya kwantar mata da hankali, amma sai da Ja'afar ya kai mata gulmar. Yana jin ta tana sababi kafin ta nemi waje ɗaya ta ajiye kayanta tana zaman gefen gadon. Ɗakin ya bari ya nufi wajen Dada don sanar mata kar ta fito su haɗu. Tana zaune akan babbar darduma, da alama ta gama sallar walaha kenan, tana ɗan bitar karatun Alƙur'ani. Gefenta ya zauna har ta kai aya ta rufe ta juyo tana murmushi. "Babana, an tashi kenan?" "Mm," ya ce yana tanƙwashe ƙafarsa. "Dama Mommy ce ta zo." Ya faɗi maganar kamar wanda baya so. Shiru Dadan ta yi cikin nazari. Tabbas ta san zuwan nata ba zai zame musu alkhairi su duka ba, sai dai abu ɗaya da take tsoro shi ne yadda za ta ɗauki maganar Aminatu. Ta san ta sarai mace ce wadda take da son ɗanta. Ba lallai ta fuskanci maganar ba, shi yasa take ta ƙoƙarin ganin Daddy ya sauko ya bar su sun tafi baki ɗaya. Duk ya so Faruk sai ya koma makarantarsa, ita kuma a sa ta ko ta sa'abarce. Sai dai hujjar da ya bata na cewa wa'adin ɗaya da ya ɗebe wa Faruk ɗin bai cika ba ya sa ta haƙura. Sai dai zuwan mahaifiyar shi a yanzu ya sa ta ɗan ji tsoron abin da zai je ya dawo. Duk da haka ba za ta shiga hurumin da ba nata ba, ɗanta ne, ta fi kowa sanin ciwonsa. A sannu sannunta da zuwa, yaushe ta zo? Yanzu, ya amsa yana kallon yanayinta. Madalla, sannunta da zuwa. Mhm, kawai ya ce ya tashi. Don Allah Dada, kin san halin Mommy, kar ki bari ta yi abin da ba daidai ba don Allah. Kallonsa ta yi ba tare da ta ce komai ba har ya juya ya bar ɗakin. Tashi ta yi ta koma saman gadonta tana tunanin yadda abubuwan za su zama.
To masu sauraro, sai kuma mun sake saduwa da ku a karo na bakwai. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue tare da ni da na gabatar da shirin nake cewa na bar ku lafiya.